Ce ka ce.
Da alamu dai kwarmato da kwaroroto da kwarmati na wasu gwamnoni cewa a bar su su 'yan sanda na jihohi yana ƙara samun tagomashi a zauren majalisar tarayyar ƙasar nan. Domin dai karatu na biyu ƙudurin doka 'yan sandan jihohin ya sha a wannan rana. Cakuwa a game da fafutukan gwamnati tarayya na tara tarawa masu ficewa da abinci ƙasashen ƙetare daga Najeriya, Kashim Shettima ne da ya bulla. Yana barbaje bajan bajar Najeriya cewa tireloli 45 na ke da kai abinci. Gwamnati tarayya ta rasu fita ƙasashen ƙetaren da suka yi niyya.
Tuni da aka ji gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da sanarwar gargaɗi ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma hukumomi da cewa su kuka da kawunan su wajen fitar da sirrikan ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya, saboda dai hakan ya saba wa doka. Yayin da can kuwa shi tsohon shugaban kasa Yakubu Gowon ya yi watsi da gayyatar da aka yi masa ne na neman ya halarci taron da ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin yammacin Afirka ta gayyata kan rikicin da ke tsakanin ƙasashen nan da suka ce sun fita daga waccan ƙungiya.
Ganin barbaje bajan barazana na bankin Najeriya cewa ba za ta ƙara ba da bashi wa gwamnatin tarayya ba har sai an dawo da waɗanda aka basa. Ya sanya gwamnatin tarayya mula tana tabbatar cewa dole ta bincika naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 23 da gwamnatin tarayya ta ci a baya. Sai dai ta majalisar dattijan Najeriya aka samu sato kasa katsi na lugudan laba tsakanin 'yan majalisa game da sansanin sanarin sinkin kuɗaɗe naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 29 da gwamnati a baya suka ci na babban bankin Najeriya.
Ashe dai tarin tulun bashin da ake bin ƙasa Najeriya na matuƙar damun gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Domin kuwa tana kaji gwamnatin tarayyar Najeriya ta kudura aniya na tata da tantancewa akan bashin naira tiriliyan 23 din da ake bin wannan ƙasa. Sai can kuwa su 'yan Najeriya ne ke ci gaba da bayyana fargabarsu game da gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kada dai ta sake su tale tallafin wutar lantarki na wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Talata na 3690 tantan. Maganar kai kawo na rikita ta rikitan kujeran sakatare a tarayya na jam'iyyar PDP ne da ya hangi jam'iyyar PDP reshen kudu maso gabashin wannan ƙasa. Tana fereren fero bayanan faɗiwa jam'iyyar PDP cewa a taka sannu. Ba za ta lamunce da kwamitin tuntuɓar jam'iyyar PDP ke kai kawo na ganin ta kwarfe kujeran sakataren jam'iyyar PDP da yin alankata ɓoye da ita ba. Wani ɓangare na kwamitin tuntuɓa da yana ayyana Honorable Sunday Ude Okoye ne a matsayin sakataren jam'iyyar PDP. Sani da wani ɓangaren ke buga tambotsai da tirjiyan cewa ba haka alkalin man suke ba. Daga sakatariyar jam'iyyar APC kuwa ma'aikata da ke aiki a sakatariyar da dai suke faɗi wa Abdullahi Umar Ganduje da ke shugabancin APC cewa ba za su lamunci mafi karanci albashi naira 35,000 ba, domin abubuwa sun yi tsauri a Najeriya. Babu yadda za a yi waɗannan kuɗaɗe su tattage shi a matsayin albashi su iya ciyar da iyalai da lamuran da ya shafi rayuwa. A dakatun wuri jam'iyyar APC ta dubi lamuran su ma daman ba ta yakan ba. Za su yi sasa da sabulewa daga aiki wa jam'iyyar APC domin da lissafi fa na abinci ba zai fita ba. Sai dai a gefe guda shi ɗaya daga cikin 'yan kare haƙƙin bil'adama Ji Adeyanji ne dai ya ɓara yana tabbatar da cewa ya dai kamata Wazirin Adamawa da Peter Obi na Labour Party su daina wani kauce-kauce, kawai su fito fili Rere su tabbatar da gwamnatin tarayya cewa ba za su lamunci hali da yanayi da aka kutsa 'yan Najeriya a ciki ba. Jiya dai yanjin ya ce kamata ya yi Atikun da Peter Obi su jara gaman zanga-zanga da nuna tambotsan turjiya gwamnatin tarayya duba da hali na matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki. A game da shirin share fagen shiga yajin aikin da ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar ta ce za ta duka a ƙarshen watan nan. Rahotanni yake na da cewa dai daga jihar Naija ma'aikata a jihar Naija sun ayyana shiga yajin aiki na sai baba ta gani. Domin dai a ce su suna da hujjoji kwararen da ke tabbatar da cewa sun girke gwamnatin jihar Naija bukatun su tsibi. Amma kema da gasgotin ta yi fumfur ba tare da cika waɗannan bukatu ba. Da ce su tun da dai sun kwankwasa buƙata ba ta biya ba, za su shiga ta aikin na sai baba ta gani ko gwamnatin jihar Naija za ta kalle su. Shi kuwa can a gefe guda minista na gidaje Architect Ahmad Musa Ɗangiwa ne da aka gashi yana barazana ga kamfanonin da suke siminti a Nigeria, cewa ma daman ba za su sassauta su taimaka wa 'yan Nigeria da farashin da suke ƙara zuga gamar kuɗi ba. To fala shakka babu abin da zai rage gwamnatin tarayya illa buɗe kan iyakoki da baiwa kamfanonin siminti a ƙasashen ƙetare dama su shigo Nigeria su ci kasuwa na sayar da simintin a kan farashi da gwamnatin tarayya za ta gindaya musu. Kar kuma kamfanonin cikin gida na simintin su ce ba a faɗi musu wannan ba, domin da gwamnatin tarayyan ba za ta lamunci yadda suke sanar da kuɗaɗen siminti a Najeriya yana ƙara cida. Alhali kuwa duk kayayyakin da ake simintin a Najeriya suke samun su babu wanda suke biyan dala domin sayo shi. Sai dai a game da raɗe-raɗi da ya maɗi ɗin da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare da madai 'yan Najeriya ke ci gaba da yi na hali da yanayi da tattalin arzikin Najeriya ke cikin da ke hana masu saka jari da ƙasashen ƙetare shigowa Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne da bule na tabbatar da cewa suna fajawa Najeriya sakada-sakada. Domin da kiri da muzu masu saka jari na ƙasashen ƙetare. Irin to gaɗa gaɗan sililin to gaɗa hali da yanayin tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya ke yi yana sanya suna jin ɗarɗar a ransu, har wani ma yana hana su shigowa domin saka jarin da alƙalma ke nuna da cewa hakan ba zai haifar da tattalin arzikin Najeriya ɗa mai ido ba.
Sai dai can kuwa shi babban darakta na masu yi wa ƙasa hidima da aka fi sani da NYSC, Brigadier Janar Yushau Ahmad ne aka je ya bulle na mai bayar da wasu shawarwari ga ɗaliban da suka kammala karatun da za su fara gudanar da bikin bautar ƙasar, inda yake mai ba su shawarar cewa su rungumi sana'a da kasuwanci don ta hakan ne kawai zai iya inganta musu rayuwa. Jawaba hakan na babban daraktan masu yi wa ƙasa hidiman na tarayyar Najeriya, Brigadier Janar Yushau Ahmad ɗin dai ma na zuwa ne lokacin da ake ƙaddamar da bikin fara gudanar da aikin yi wa ƙasa hidimar na shekarar 2024 da ya gudana can jihar Osun. Yana mai ƙara da cewa tuni ma dai hukumar ta tura masu yi wa ƙasa hidimar guda 1,126 waɗanda suka ƙunshi maza guda 573 da kuma mata guda 553 a jihohin Osun. Baya ga haka kuma ya ce an tura wasu mutane 1,017 su ma zuwa birnin Ikko domin su ma su karɓo horo na aikin gudanar da yi wa ƙasa hidimar na tsawon makonni 3. Daga nan ne kuma sai aka ji babban darakta janar na hukumar yi wa ƙasa hidiman na tarayyar Najeriya, Brigadier Janar Yushau Ahmad, yana mai ƙara tabbatarwa da masu yi wa ƙasa hidimar cewa su tabbatar da sun yi amfani da abubuwan da za su koya a tsawon makonni 3 sun runguma sana'a da kuma kasuwanci, saboda dai ita kaɗai ce hanya mafita da suke da ita a wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da ya jiyo Darakta General na hukumar yi wa ƙasa hidima yana shawari ga 'yan yi wa ƙasa hidima su koyi sana'a, ta yayi ba su kurin bari ba shegiya ba ce. Su dai kammala yi wa ƙasa hidiman su fito dandalin buɗan aiki, za su fahimci shayi ruwa ne, 'yan garima garima gawa aka yi mar. Dan dai kam masu digiri da digiri-digir da suka dire ma da suke gararan ba babu aikin yi, abin ya wuce kudila. Waɗanda ma aikin ke hannu buga zanga-zanga suke da tambotse gwamnatin tarayya cewa mafi ƙarancin albashin 30,000 30,000 ba zai in musu ba. Ina ga masu farautar takarda ta zama garanti, a dai dage a nemi sana'a kurum.
In kuwa an ƙi ji ba a ƙi gani ban ji ɗan Najeriya, domin Najeriya ta riga ta ɗau saiti. Duk yaron da ta haifa tsala mai bulala take, ya fita a guje shi ma ya je nema daga rabada. Dan ma dama ya ce zai dogara da ita, to Najeriyar Najeriya wanca take, zai kuwa kwana bai yi hani'an ba.
Daga karamar hukumar Soba kuwa, a ci gaba da gudanar da ayyukan hidima ga mazaɓansa, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, aka hanga ya sake komawa garin Kinkiba domin kaddamar da koyawa matasa yadda ake gudanar da casan shinkafa ta zamani, wanda har ma aka ji lokacin da dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Soban, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ke jawabin sa a wurin bikin yayan waɗanda aka koyawa dabarun gudanar da casar shinkafa da ya gudana a garin Kinkiban, aka ji dan majalisar ya fara da cewa:
Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Dalili na shine na halarci wannan gari kamar sati 2 zuwa 3 da suka wuce. Kuma na halarci wannan wuri don in ga wani inji da muka kafa tun lokacin ina shugabancin karamar hukuma. Lokacin da zo na sami inji, kuma na yi wa mutanen Kinkiba alkawari cewa zan haɗa hannu da gwiwa da ma'aikatan ƙanana da manyan masana na tarayya don mu zo mu ga cewa an zo an yi wa wasu daga cikin matasa training, domin ba za mu iya kuma kowa da kowa training a lokaci guda ba. Ina barin nan na tafi wancan ma'aikata, na sami shi ba da masu, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da coordinate, kuma suka min alkawarin cewa duk yadda za su zo su samar da training ga wasu daga cikin matasa na wannan gari mai albarka. To Allah cikin ikonsa gashi sun zo, na raba da su, za su zaɓi kamar mutum 15 su yi musu training. Su kuma wayannan sun iya, su kuma sai su train ɗin waɗansu. To burin ma'anan shi ne ba Kinkiba kaɗai ba, masana'antar sarrafa shinkafa a ƙaramar hukumar Soba ya kasance ta samu jin. Bayan wannan ƙoƙari da nake yi, ga wakilin mu a jiha, shi ma yana ƙoƙari irin wannan, har ma ga shi ma ya samu wasu injinan an zo an kafa a garin Tudun Soba. To abin da nake son yi wa al'umman karamar hukumar Soba tabbaci shine za mu haɗa hannu da duk abin da ya kamata da ni da ɗan majalisar jiha mu ga cewa wannan sana'a na sarrafa ko kuma gyara shinkafa ta zama sana'a a ƙaramar. To maganar certificate da shi dama za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu muku da certificate in Allah da zai samu. Maganan sola kuma, kwanan nan aka gama sa sola, amma akwai kashi na biyu da zan sake yi. Na ma wannan wuri alkawari za a sa sola.
Daga bisani ne shi ma da aka ji dan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar Maigana, Honorable Abdullahi Ambel, da kuma babban jami'i na hukumar kula da ƙananan sana'o'i da matsakaita na ƙasa da aka fi sani da SMEDAN, Malam Badamasi, da ya jagoranci koyar da matasan dabarun yadda za su sarrafa casar shinkafa, har ma da wasu daga cikin matasan da aka koyawa dabarun casar shinkafar da su ma sun tashi suna mai karawa da cewa:
Kusan a yankinmu na Soba, kusan kowane gari yana da irin abin da ya fi sarrafawa. Noman shinkafa kusan a wannan yanki namu ba kaman Kinkiba. Duk abin da za a gaya muku ƙari ne akan abin da kuka riga kuka sani. Su sun zo a matsayin coaches ne su inganta muku sana'a. To alhamdulillahi an samu bango wanda za a jingina a wurin shi domin a samu tallafi, a samu kuma ƙarin kuzari da yadda za a yi wa'annan abubuwa ɗin.
Abin da ya kawo mu cikin wannan gari kuma a karamar hukumar Soba shine don mu identifying wata cluster wanda suke yin shinkafa. Meaning za a ba su ilimi ingantacce, za a ba su bayanai na yadda za su yi kasuwanci a zamanance. Mai girma dan majalisa ya ce ai ba zai tura ko ina ba sai cikin garin Kingiba, saboda akwai mutanen da suke da buƙatar sa. Allah ya kawo mu yau muka zo kuma muka yi. Mun yi niyya mu yi tunda ya ce a'a, sai an saka ranar da shi zai iya zuwa, dan yana so dan ya zo domin abin na da muhimmanci a gare shi. To kuma Allah ya ba shi iko ya shigo yau din ya zo. To a haka ne yau muka zo, mai girma, muka zauna muka ba su yanda za su sarrafa shinkafa cikin sauƙi, aka ga musu yanda za su amfani da mashinan nan, aka ga musu yanda za su amfani da waɗansu ma mashinan da ba waɗannan ba. Muka kuma ƙoƙarin gaya musu yanda za su yi kasuwanci da wannan sana'a su, wanda yanzu mun farkar da su ne, mun kuma saka su dangantaka ta ƙara danko tsakaninmu da su don su samu noman wannan ayyukan da mu muke yi.
Sunana Abdulaziz Abubakar. Wannan dan majalisa, Honorable Engineer Suleiman Yahaya Richiba. Babu abin da za mu ce mai sai dai mu ce mai Allah ya saka mai da alheri. Ya tabbatar mana da cewar garin Kinkiba garin shi ne. Kuma ya tabbatar mana shi masoyin garin Kinkiba ne.
Sunana Honorable Nura Haruna ke murnan da ke cikin ciki na ba zai iya masanta ba. Ya cika alkawari daidai, ya zo ya kuma dawo.
Rahina, muna yi ma Allah godiya, mun gode, mun gode, Allah ka ƙara buɗi da ɗaukaka da ƙaramin.
Dan majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Abdullahi Ambel da kuma babban jami'i na hukumar kula da ƙananan sana'o'i da matsakaita ta ƙasa, wacce aka fi sani da SMEDAN, Malam Badamasi, da ya jagoranci koyawa matasa dabarun gudanar da casar shinkafa a zamanance. Injiniya Suleiman Yaya Richifa ya gayyato su garin Kinkiban aka gudanar.
Daga can zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya da ake ta taɓurza kan maganar ƙirƙirar 'yan sanda na jihohin da gwamnoni suke matsin lamba. Zauren majalisar wakilan ne alamu ke nunar da cewa dai ƙudurin dokan kafa 'yan sandan jihohin yana ƙara samun tagomashi, domin a Talata da madai ya samu karatu na biyu a zauren majalisar. Mataimakin kakakin majalisa Benjamin Kalu shi ne ya tattago wannan ƙuduri da wasu 'yan majalisa guda 14. Ƙudurin dokan da zai nemi a yi garambawul da buga-buga kundin tsarin mulkin 1999. Da tuni aka ji kakakin majalisa yana tabbatar da cewa dai 'yan majalisa su cire bambanci na siyasa da ƙabilanci da yanki, su dubi magana da ake ciki na hali da yanayi da ake ciki na tsaro a wannan ƙasa, su fita da shawara ta gaskiyan da ƙarshen kashe dai za ta kawo mafita wa al'ummar Najeriya. Domin dai alkalima na nunar da cewa mutum miliyan 200 da ɗoriyar da ke Najeriya, 'yan sanda 400,000 ne kacagal suke kare mutum miliyan 200 nan, wanda alkalima ke nuna da cewa ba za a taɓa samun domin tsaro a irin wannan yanayi da waɗannan alkalima ba. Ko a gefe guda shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da aka ga yana tabbatar da cewa tsari ya riga ya yi nisa na doɗe iyakokin ƙasar nan da hana fita da abinci zuwa ƙasashen ƙetare. Da tunuma dai ya ce sun tare wasu tireloli narke da masara har tirela 45 waɗanda an nake su ne da masaran za a fita da shi ƙasashen ƙetare. Da gwamnati tarayya ta hana wannan yunkuri domin dai ba za a bar 'yan Najeriya suna fama da hakilan abin da za su ci ba. Kana ficewa da abincin ƙasashen ƙetare yake ƙara abincin tsada. Da cewan Kashim Shettima dai yanzu sun gano hanyoyi 32 waɗanda ake bi ta cikin ana ficewa da abincin ƙasashen ƙetaren da za su doɗe su domin tabbatar da ba a ci gaba da fitar da abincin Najeriya zuwa ƙasashen ƙetaren ba.
Daga can kuwa tuni ta kaje gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da takardun gargaɗi ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya da hukumominta da cewa su kuka da kawunan su wajen fitar da bayanan sirri na gwamnatin tarayyar Najeriya, saboda hakan ya saɓawa dukkanin wani kundin tsarin doka. Gwamnatin tarayyar Najeriya tana mai ƙara kira ga dukkanin ma'aikatan da ke ma'aikatan gwamnatocin tarayyar Najeriya da hukumominta da cewa matuƙar dai aka kama mutum yana amfani da wata dama na fitar da bayanan sirri, musamman ma ga wasu jam'iyyun adawa, to akwai buƙatar za a ɗauki mataki mai tsaurin gaske akan dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya da aka samu da waccan mummunar ta'ada. Dama dai tuna aka ji ita fadar shugaban ƙasa kwanakin baya tana mai bayar da umarni na cewa a tabbatar da an gudanar da bincike akan tsarin ma'aikatan gwamnatin wannan ƙasa domin kawar da dukkanin mutanen da ke nuna cewa suna da kishi, kana kuma daga bisani su riƙa sutale bayanai na ma'aikatan da suke gudanar da aiki suna turawa jam'iyyun adawa, musamman ma dai jam'iyyar nan ta PDP. Da fadar shugaban ƙasar ta ce dukkanin dai irin waɗancan mutane marasa kishi, matuƙar dai ta tabbatar da ta kama su, to ba za su ji da daɗi ba. Da take jawabi ne Dr. Folasade Yemi Esan, shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya, aka ji tana mai jefa wancan gargaɗi ga dukkanin waɗanda aka samu da irin waccan ta'ada, da ta ce gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi matuƙar ɗaukan mataki mai tsaurin gaske. Tana mai ƙara share tabbacin ta babar ɗaukan matakin ne cikin wata sanarwa da aka aikewa fadar shugaban ƙasa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ministoci da mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ofishin sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, game da dukkanin sakatarori na dindindin da shugabannin ma'aikata, sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya, gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya, shugaban hukumar ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya da shugaban hukumar kula da 'yan sanda da dai sauran hukumomi da dama da aka aikewa da waccan sanarwa ta gargaɗin fitar da dukkanin wani sirri da ya shafi ma'aikatan gwamnatin tarayyar wannan ƙasa, wanda har ma aka ji sanarwar tana mai ƙara cewa an samu dai ƙarin fitar da bayanai na ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda kuma hakan abun kunya ne ga ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ce ba za ta yarda ba, dole ne ta ɗauki matakin gaggawa. Ƙoƙarin ɗaukan matakin gaggawan ne a ɓangaren warware bashin da ake bin gwamnatin tarayyar Najeriya ya sanya kuma a gefe guda ka ji gwamnatin tarayyar Najeriya ta kuma ƙudura aniyar cewa za ta yi tata da tantancewa akan bashin naira tiriliyan 23 da ya rataye a wuyan wannan ƙasa, saboda Da haka ne aka je ministan kuɗi da kuma harkokin tattalin arziki na wannan ƙasa, Wale Edun, yana mai sanar da hakan a wani taron kula da dukiya na al'ummar Najeriya da ma'aikatar kuɗi da hada-hada ta shirya, inda aka je minista Wale Edun yana mai ƙara tabbatarwa da duniya irin matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya take ƙoƙarin ɗauka na ganin cewa ta lalubo dukkanin wasu hanyoyi da za ta zare kanta daga cikin bashin da ke rataye a wuyanta, wanda har ma aka je na mai ƙara da cewa nan ma gaba kaɗan ba da daɗewa ba za a gabatar da wani ƙuduri a zauren majalisar dokokin wannan ƙasa da zai ba da izinin cire dukkanin haraji da yake kawo cikas ga tsarin tabbatar da samun kuɗaɗen shiga. A ƙarshe ne ma aka je ministan yana mai ƙara cewa kuma gwamnatin tarayyar Najeriya dole ne ta himmatu wajen ci gaba da aiwatar da manufofinta da za su ba ta damar samun kuɗaɗen shiga na daga kamfanonin gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma kamfanoni masu zaman kansu.
To sai dai daga ci gaba da kara kaina da ake na kadab karan buɗan bashin da gwamnati tarayya take yi daga bankin Najeriya da alƙalma ke nunar da cewa kuɗaɗen sun yi sanar sikin yawa. Har ma babban bankin Najeriya na tabbatar da cewa ba zai ƙara ba gwamnati tarayyan bashi ba sai ta biya wanda ta ci. Yanzu dai rahotanni na nunar da cewa majalisar dattijan Najeriya tana ci gaba da sato kasa katsi a kan naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 29 da gwamnati tarayya ta ci daga babban bankin Najeriya, amma kiri da muzu kema daga waɗannan kuɗaɗe gwamnati tarayyar ta ki biya. Har ma da ita gefe guda gwamnati tarayyar tana tabbatar cewa alƙalman bashin da ta ci daga bankin Najeriya naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 23 ne. Kuma tuni ma da ta kafa kwamitin da zai bibi wannan bashi a tsakanin gwamnatocin baya domin tabbatar da ya aka yi aka ciwo bashi, kan me makasudin su, ya aka yi da kuɗaɗen bashin, suwa da wa suka amfana da bashin, domin tabbatar da cewa ba yi kudindine ne niyar kudindine al'ummar wannan ƙasa ba. Minista na tattalin arziki Wale Edun da yake tabbatar da cewa dole dole gwamnati tarayya ta yakan domin tarin kuɗin da aka ciwo bashi nan daga bankin Najeriya ya yi yawa, kuma ba za ka iya nuna abin da aka yi da irin wannan bashi da aka sanarwa su ba. Sakuwa daga maganar fafutukan shiga yajin aiki da zanga-zanga sakamakon hali da yanayi da ake ciki na tattalin arziki ne ya sanya aka jiwo ƙungiyar taban kabilar Ibo Ohanaeze Ndigbo tana gare-gare garan gargaɗi wa al'ummar kudu maso gabashin ƙasar nan cewa kar su shiga zanga-zangar, domin ma daman suka shiga fa za a yi amfani da shi ne wurin cutar da su, kuma ma dai babu dalili da za su kutsa a yi wannan zanga-zanga da su. Ita ma da ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafran IPOB ta bula tana tabbatar da cewa ka al'ummar yankin su shiga yajin aikin da ma dai zanga-zangan ma daman suka kutsa kansu fato fa za ta ɗauki mataki.
Yayin da can kuwa shi tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya yi watsi da wata gayyata ce da aka aike masa na taron ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wacce aka fi sani da ECOWAS a game da rikicin da ke ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar da wasu ƙasashen Afirka irin su Mali da Nijar da kuma Burkina Faso da suka yi tsallen tsallakewa daga cikin da'irar waccan ƙungiya. Dama dai shi tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa waccan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wacce aka fi sani da ECOWAS ɗin. Sai dai kuma abin mamakin bayan da aka aike masa da takardar gayyata na shiga tsakani don ganin cewa an sasanta rikicin da ke ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, sai aka ga kima daga tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya yi watsi da waccan takardar gayyatar, wanda har ma aka ji ma'aikatar harkokin waje ta tarayyar Najeriya da haɗin gwiwar ita ƙungiyar ECOWAS ɗin sun gayyaci manema labarai da dama zuwa wurin taron manema labaran da ake sa ran tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ɗin zai halarci taron a shalkwatar ƙungiyar tarayya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da ke birnin tarayya Abuja. A lokacin da yake magana ne ma dai aka je na mai faɗawa duniya cewa matakin da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka ɗauka na ficiya daga cikin da'irar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS wataƙila dai hakan dai ka iya samar masa da mafita mai ɗorewa. Idan ma dai za a iya tunawa, tun ma dai ranar 28 ga watan Janairun da ta gabata ne dakarun sojin ƙasashen guda uku na Burkina Faso da kuma Malin da Nijar suka bayyana aniyarsu na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS bisa zargin cewa ita ƙungiyar ta ECOWAS ɗin ta zama mai ci da ceto na ƙasashen da ke yammacin Afirkan, wanda kuma suke mai ganin cewa akwai dai wasu tarin ƙa'idoji da aka saba na kundin tsarin dokokin da aka kafa rotan ƙungiya ta ECOWAS. Haka kuma suna mai zargin ƙungiyar ta ECOWAS da rashin taɓukawa wajen tallafawa.
Ƙasashen, musamman ma dai a ɓangaren rashin tsaro da kuma batun nan na kakaba takunkumi da ƙasashen suka ce dai hakan dai bai dace ba. Rashin dacewar kuma ita ce 'yan Najeriya suke ganin cewa a gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, cewa gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za ta sutale tallafin wutar lantarki nan ba da daɗewa ba, duk da kasancewar taɓarɓarewar matsalar tattalin arzikin da 'yan ƙasa ke fama da shi. A wani taron ƙarawa juna sani ne da ya gudana cikin satin da ya gabata, aka je ministan wutar lantarki na tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu yana mai cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarkin ga 'yan Najeriya ba, saboda irin tarin tilin bashin da ke kan gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce ya kai naira tiriliyan 3, da ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta iya ci gaba da ɗaukan wancan nauyi ba. Sai dai kuma su 'yan Najeriya suna mai ƙara tabbatarwa da duniya ne waɗancan kalamai na ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu ya yi matuƙar tayar da hankulan 'yan Najeriya da aka ji sun bare suna mai ƙara tabbatarwa da gwamnatin cewa matakin da take ƙoƙarin ɗauka na sutale tallafin wutar lantarkin wani abu ne da yake ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake taka tsaurin tsanantawa 'yan Najeriya duk da halin da suke ciki na cire tallafin man fetur da ya janyo hawa farashi da kuma saukar farashin ita kanta naira a kasuwannin duniya, baya ga tsadar rayuwa, kunci, talauci da yunwa da kuma matsin tattalin arzikin ƙasa da hawa farashi na kayayyaki wanda ya kai kaso 29.90 cikin ɗari a watan Janairun shekarar 2024 da 'yan Najeriya suka cire, ba kuma komai ne ya janyo hakan ba illa da ya cire tallafin man fetur ɗin tare Najeriya da aka yi. Kana kuma yanzu a ce za a cire shi kanshi tallafin wutar lantarkin da 'yan Najeriya suka ce dai wannan zai ƙara dagula dukkanin wani lissafin su. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, tuni ma dai aka ji asusun nan na bada lamani na duniya da aka fi sani da MIF yana mai imanin cewa idan dai aka sutalewa 'yan Najeriya tallafin wutar lantarkin kamar yadda aka cire tallafin man fetur ɗin a wannan ƙasa, to hakan dai ka iya saisaita dukkanin wasu al'amura. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya na ganin cewa a cikin irin wannan hali da 'yan Najeriya ke fuskanta, a ce an cire tallafin wutar lantarkin, to akwai wadda 'yan Najeriya su ƙara jefawa cikin mawuyacin hali. Daga bisani ne ita ma dai aka je hukumar kula da wutar lantarkin ta tare Najeriya tana mai ƙara faɗawa duniya cewa ta kashe maƙudan kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 2 da 'yan ɗoriya akan tallafin wutar lantarkin tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2022 da ta gabata, da gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ta bayyana cewa an kuma kashe naira biliyan 600 akan tallafin wutar lantarkin a shekarar 2023 da ta gabata, nan ma da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce dai da wuya dai ta iya ɗaukan wancan nauyi.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro mu akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa daga Alhaji Dan Gude mai tumbin kuɗi Kwaba, tsohon gwamna Mukhtar Ramalan Yero da ka koma jam'iyyar APC daga PDP, to ai dai dukkan wajja ce. Sako mana gaba kuwa ya ce, salaman ce ka ce, ina yi muku fatan alkhairi. Sako daga Idi Kanti mai sayan masara a wai. Mai wannan sako kuwa ya ce, salam, ku faɗawa ɗan majalisar Managi wata yamma, muna mashi fatan alkhairi. Sakon Sa'idu sakatare tudun mun tsira, ABU Village. Yayin da Umar mai fengo shika ya ce, don Allah jama'a, kada dai mu yi sakaci da addu'a, domin dai ita ce kadai mafitar mu yanzu a Najeriya. Sakon mu na gaba kuwa ya ce, salam daga AA Umar Dokar Yahaya, muna yi wa Nagarta Rediyo fatan ɗorewa akan dukkanin shirye-shiryen da take gudanarwa. Yayin da Araba mai gwaba Danja ya ce, shugaban karamar hukumar Danja, muna ƙara yi maka godiya, kana muna tare da kai. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057, da fatan za a tsarkake bakin alkalami, kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne ya kamata su san cewa ɗaya bar musu da kwanaki da su akan madafikon. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 1,195 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida. Ba tsigo suka madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta gabar sanda ke faɗaɗa akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro Biya. Harobiyawan hauro a zurwa jabolan dina baya ya yi lumuwa bagila da haurorar ɗaune. Sai shargaɓaɓan shirin rikitayya alo alo sai ya kume ba hauro biye na cikin jargaɓar jauraya. A zurwa dai dume dabi ba hauro biye. A zurwa jabolan dina baya a dai da inni na kalkawal da aka yi da kurkawan hauro biyawa sun ka bashe ka su koliyar buɗakin ba hauro biyan har yaushe a dai za tafsai wagala ka ɗaga ha'idayya wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shirye na an ce ka ce, sai kuma Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.